إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 watan Muharram, Hijirar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mai albarka, littafin at-targhib wa tarhib na Imam al-Munziri rahimahullahu. In ba ku manta ba, jiya mun kai ƙarshen babi mai kwaɗaitarwa dangane da faɗar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun. Ko mun shiga babi mai kwaɗaitarwa dangane da yin tasbihi da takabiri da hailala da tahmidi akan saɓanin nau'ukansu. Mun karanta hadisi guda cikin babin, hadisin Abu Huraira. Lokaci ya ƙare sai mun ka tsaya nan ko? To bari mu faro da can. Yace at-targhibu fit tasbihi wa takbiri wa tahlili wa tahmidi ala ikhtilafi anwa'i. Wannan babi babi ne mai kwaɗaitar dangane da yin tasbihi da takabiri da hailala da hamdala akan saɓanin nau'ukansu. Yace an karɓi wannan hadisin daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kalmomi biyu masu sauƙin faɗi ga harshe, masu nauyi ga sikeli, sannan waɗanda Allah mai rahama yake son su, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Shine mun ka tsaya gare shi jiya ko? To yau za mu tashi hadisin Abu Dharr. Yace wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah? Qultu ya Rasulullah, akhbirni bi ahabbil kalami ila Allah. Faqal inna ahabbal kalami ila Allah subhanallahi wa bihamdihi. Rawahu Muslimun wan Nasa'i wa Tirmidhi, illa annahu qala Subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi. Wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi riwayatin li Muslimin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su'ila ayyul kalami afdal, qala mastafa Allahu li malaikatihi aw li ibadihi subhanallahi wa bihamdihi. To wannan kaga mabuɗin alkhairi ko? Mu ci gaba dai da bayani dangane da falalar yin tasbihi da takabiri da hailala da hamdala. Yace an karɓi wannan hadisin daga Abu Dharrin, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Dharrin ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah? Ya kai Abu Dharrin, kana so in baka labari game da mafi soyuwar magana wurin Allah? Duk maganganun duniya kana so in faɗa ma maganar da Allah ya fi so? Qultu, sai nice, in ji wa? In ji Abu Zarrin, nice ya Rasulallah, ya manzon Allah, akhbirni bi ahabbil kalami ila Allah, ba ni labarin mafi soyuwar magana zuwa ga Allah. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, inna ahabbal kalami ila Allah, lalle mafi soyuwar magana wurin Allah ita ce subhanallahi wa bihamdihi. Faɗin wannan kalmar duk cikin maganganun da ka san mutane na yi, maganganun mutane, to wannan magana tafi subhanallahi wa bihamdihi. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito shi, wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, wa Tirmidhi da Tirmidhi. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi. Ina fatar kun fahimta. Mafi soyuwar magana wurin Allah ita ce subhanallahi wa bihamdihi. Me ma'anar subhanallahi wa bihamdihi? Tsarki ya tabbatar ma Allah tare da gode mishi. Kaga an tsarkake Allah kuma an gode mishi. To ya ce illa annahu qala, rawahu Muslimun, Imamu Muslim ya rawaito shi, wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, wa Tirmidhi da Imamu Tirmidhi, illa annahu qala, sai dai Tirmidhi ga tashi riwaya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, maimakon subhanallahi wa bihamdihi. Muna tare? Wa qala Tirmidhi, bayan ya kawo hadisin sai ya ce hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa fi riwayatin li Muslimin, cikin wata riwaya ta Imamu Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su'ila, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi an tambaye shi, ayyul kalami afdal ya Rasulullahi, wace magana ce mafificiya wurin Allah? Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masdafallahu li malaikati, maganar da Allah ya zaba ga mala'ikunsa. Magana mafificiya wurin Allah ita ce wadda Allah ya zabar ma mala'ikunsa. Au li ibadi, ko ya ce maganar da Allah ya zabar ma bayansa. Wace magana? Subhanallahi wa bihamdi. Kaga duk waɗannan riwayoyin ingantattu ne. Kaga hadisin ma ya tabbata. Don haka wannan hadisin yana nuna mafificiyar magana daga cikin maganganun da mutane ke yi, cikin maganganun mutane mafificiyar magana ita ce faɗar subhanallahi wa bihamdi. Ina fatar kun fahimta. To amma banda maganar da in ka cire maganganun da mutane ke, maganar Allah kamar Alƙur'ani, kaga shi maganar Allah ne. Ina fatar kun fahimta. Kaga ya nuna kenan ba da shi ba, na ana maganar cikin maganganun da mutane ke yi. To wadda kowace wadda Allah fi so shine subhanallahi wa bihamdi. Kada ka tsaya kallon Facebook ko duk dai abubuwan social media, inda ka kama subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, ka fi samun riba. Ko da dai abin da an ka rubuta ga social media alkhairi ne, balle mafi yawa sharri ya fi yawa bisa ga alheri ga social media, ko ba haka yake ba? To da ka ɓata lokacinka ga social media, ka ga mutum ya yi awa 1 awa 2 ga social media yana shiriri ta banza, shiriri ta da yaran nan rubuta. Ka gani ga alkhairi na ya bari. Don haka jama'a mu kama tasbihi subhanallahi wa bihamdihi.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ba maganar da Allah ke so cikin maganganun mutane kamar ta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa annabna Umara radiyallahu anhuma annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man qala subhanallahi wa bihamdihi kutiba lahu mi'atu alf hasana wa 24,000 hasana. Wa man qala la ilaha illallah kana lahu biha ahadun inda Allah yawmal qiyamah. Rawahu Tabarani bi isnadin fihi nazarun. Tawfa. Yace an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, yarda Allah tabbata gare su. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce man ƙala, duk wanda ya faɗi wannan magana ya ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbatar ma Allah tare da gode mishi. Kutiba lahu, za a rubuta mishi mi'atu alfi hasana, lada 100,000, wa 24,000 hasana, da kuma lada 24,000. Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi ƙwaya ɗaya, za a rubuta mai lada 124,000, 124,000. Ina fatar kun fahimta. Wa man ƙala, haka duk wanda ya ce la ilaha illallah, yayi hailala. La ilaha illallah ita ce hailala ko tasbihi kuma subhanallah, tahmidi kuma alhamdulillah, ai mun yoshi tun jiya. Sai mi kuma takabiri kuma Allahu akbar. Hauƙala kuma in an ka ce hauƙala, la haula wala quwwata illa billah, ita ce hauƙala. Duk za mu ci musu insha Allah ta'ala. Wa man qala, duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya faɗi wannan kalmar mai girma, kana lahu biha ahadun, alƙawari ya kasance gare shi saboda ita inda Allah, wurin Allah, yawmal qiyamati, ranar yana da wani irin alƙawari mai girma tsakaninsa da Allah ranar kiyama. Ya roƙi Allah ɗaya alƙiyama ta tsaya, Allah ya cika mai alƙawari. Sai ya ce rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito shi bi isnadin, da isnadi fihi nazarun, wanda akwai abin dubi cikin isnadin. Lalle kan akwai abin dubi. Isnadin yana da illoli guda uku, illa uku a cikin isnadin. Illa ta farko, akwai wani nan da ake kira Ja'far ibn Bujair al-Attar, Ja'far ibn Bujair al-Attar. Sannan kuma mutum na biyu Annadaru ibn Ubayd, Nadar ibn Ubayd. Da Ja'far ibn Bujair ɗin nan da Nadar dan Ubayd dukkan su majhulai ne, majhulanil hali, kowannen su majhulul hali ne. Ina fatar kun fahimta. Sannan sai illa ta uku, bayan su kuma akwai wani nan da ake kira Al-Hasan ibn Zakwan, Hasan dan Zakwan, shi kuma da ifi ne. Kaga cikin isnadi guda muna da mutane uku masu illoli. To a kansu an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga da ya tabbata kam yana nuna mana falalar faɗar subhanallahi wa bihamdihi da kuma falalar faɗar la ilaha illallah. Wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi yana da lada 124,000 ƙwaya ɗaya in ka yi. Sannan wanda ya ce la ilaha illallah yana da wani alƙawari mai girma tsakaninsa da Allah ranar kiyama. Ya roƙi Allah ɗaya alƙiyama ta tsaya, Allah ya cika mai alƙawari, ya ga menene Allah ya alƙawarta mai. To amma hadisin bai inganta ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Zada fi riwayatin lahu, shi Imamu Tabarani ba shi ya ruwaito hadisin ba na dan Umar. To shi Tabarani ya ƙara cikin wata riwaya tashi an Ayyub ibn Utuba, ya karɓo daga Ayyuba dan Utuba, an Ata'in, shi kuma Ayyuba dan Utuba shi ya karɓo daga Ada'u, anhu, shi kuma Ada'u shi ya karɓo daga dan Umar, bi nahwi, ya zo da kwatancin wancan hadisin da ya gabata. Faƙala rajulun, da annabi ya faɗi haka sai wani mutum ya ce, kaifa na haliku ba da haza ya Rasulallah? To bayan wannan gara ɓasa da yaya za a yi mu halaka ya manzon Allah? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innar rajula, ba mamaki duk da wannan falala, ba mamaki kuma halaka ta cimma wasu.
Don me ya ce inna rajula, lalle mutum, layati yawmal qiyamati, lalle zai zo ranar alqiyama, bil amali, da aikin alkhairi, law da ala jabalin, aikin da ladarsa da za a aza lada aikin nan na alkhairin da ya aikata akan dutse, la aqalahu, ladan nan za ta nauye dutsen. Me ma'ana? Kenan mutum zai zo ranar alkiyama da ayyukan alkhairi masu yawa waɗanda ke nauyaya sikeli, ba sikeli ba, ko duci an ka aza lada ayyukan nan da ya aikata na alkhairi, ducin zai kwashi nauyi. Muna tare? Fata qumun ni'ima, sai ni'ima ta taso, amma kuma duniya ya rayu masha Allahu barakallahu, ya rayu irin rayuwar 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya ba suna cikin ni'ima ba? Me kun ka rasa in banda godiya Allah? Godiya Allah ɗaya mun ka rasa. Duk ni'imar da Allah ke yaye muna. Eh? La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. To duk ni'imar da Allah ke yi, Allah ya yi ta ga 'yan Najeriya, sai sun haƙi godewa. Don haka in an kai ma ni'ima ka ƙi godewa, me zai biyowa baya? Sakamakon sai azaba ta biyo baya. To ita azabar da annan muna sha yanzu, amma ba shi ya nuna Allah bai mun ni'ima. Duk wanda Allah kawa dan Najeriya ni'ima yayi mana, ya ba mu arzikin ƙasa, ba wai Afirka ba, duk duniya Najeriya tana cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Iyaka mi mun ka rasa? Waɗanda za su manajin ɗan arzikin nan da Allah ya ba mu, su ɗaya ne mun ka rasa. Kaga ba laifin Allah ba ne, Allah ya yi mana duk abin da ya kamata ya yi. Eh? Amma saboda da talakawan da shugabannin duk an koma kuraye, shugabannin sai sun kafi talakawan zama kuraye. To shi yasa shi mun ka samu halin da muke ciki. Ina fatar kun fahimta. Da mutane za su yi ma kansu adalci, a tsaya kowa ya gyara abin da a tsakaninsa da Ubangiji, kamar yadda Sarkin Musulmi Abubakar kullum huɗu ba kenan. Kowa ya san tsakaninsa da Allah, to ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah, sannan kuma a gyara zumunta. Biyun gaɗai in an ka gyara su, za mu zauna lafiya. Amma don Allah, kuna ganin akwai yadda za a yi mutane su saba ma Allah kuma su zauna lafiya? A babu sauran zama lafiya ga wayannan saba ma Allah. To ina tambaya ko kun karanta Qur'ani, kun ga abubuwan da Allah ce baya so ko? Abubuwan da guda da cikinsu wasu al'ummomi sun kai an ka halakar da su. To ku faɗa min laifi guda da Allah ya ce bai so wanda ba a aikatawa Najeriya. Ku faɗi guda ku bar saura. Duka ana yi. To ya za a yi kuma mun haɗe? Kamar misali mutanen Lodo, me laifin da yasa an ka halakar da su? Liwaɗi. Yau liwaɗi ma ya zama ƙawa, manya ma ke yi. Dama liwaɗi aikin manya ne. In ka ga talaka to sai dai an jawo shi a yi da shi, amma dama ai manya ke liwaɗi. Manya, yau liwaɗi ya koma ga hannun manya. Gashi nan babu kama hannun yaro. Yau waɗanda ba su yi su addaban mamaki, ya an kai wani bai shiga ba, amma ba masu yi ba. Allah ya kare mu da kariya ta. To kaga akan shi sun kai sun ka ci mahoshin Allah, Allah ya halakar da su. Gashi nan garin su kowa yau akwai ƴan liwaɗi. Ko akwai garin da aka cewa garin nan ko ƙwara guda babu ɗan liwaɗi? Mu dai garin mu akwai su. Ina ne garin mu? Ko ka ce Yabo ko ka ce Sakkwato, duk akwai su. Akwai su ko babu su? To kun haɗi sannu sannu. Akwai su garin su, kowa akwai su. In ku haɗi, in kan ku haɗi, akwai su. Da waɗanda Allah ya tona ma asiri da waɗanda bai wada tonawa ba, amma dai za ta tonu. Domin da alheri da shari duk wanda kake yi da gobe sai Allah ya nuna wa mutane shi. An ka sai a ce Bello ya bayyana wa mutane ƙazafi, ya ce mutane ƴan luwaɗi. Shi mai magana ku tambaye shi, an ce mishi. To inda dukkan ji mutum na waɗannan ɗumumuwan ɗayan biyu, ko dai shi yana ciki yana liwaɗin, ko kuma a'a ƙarƙashin wani wanda ya san yana liwaɗi yake, yana cin abinci ƙarƙashinsa, don haka barewa mai gidansa faɗa. To ko mai gidan ya kasa wa kansa faɗa, balle kai ɗan shan miya. Ɗan shan miya. To Allah ya shiryar da mu.
Kamar misali mutanen Shu'aibu, mi sun kai suko? Tawaye ma'auni. Wani irin ma'auni yau, har ma'aunin Ubangiji yau an tawaye. Wani irin ma'auni yau a cikake, wani iri ba a tawayewa? An tawaye ma'auni ma ba a ko ɗauke shi laifi ba. In dai laifinka tawaye ma'auni, yau ko limancin juma'a ana saka, don ba a ko ɗauke ka mai laifi ba. Kun babban laifi ne ga al'umma su kuto Allah ya halakar akan tawaye ma'auni. Eh? Fir'auna da mutanensa, me ya laifin da Allah ya sa ya halakar da su? Ƙaryata manzon Allah. Yau har cikin musulmi ga ana ƙaryata manzon Allah. Har ciki, ba wai kafirai ba, har musulmi. Hadisi tun kafin a haifi kakan kakan kakanka hadisin nan yake, malamai magabata duk sun tabbatar da shi, amma sai ji mutum ya buɗe baki ya ce hadisin nan ƙarya ne. Waye ƙaryata? Manzon Allah. Ai ba ƙaramin magana bace ƙaryata hadisi, ba ƙaramin, mutane sun ɗauke shi. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Ka dibi hadisi wanda magabata sun fi ka, sun fi a duk dangin ku a tara su, malaman nan da sun ka inganta hadisin nan sun fi su. Dangin ku ba a taɓa wani mai karatu irin su ba. Amma saboda rashin kunya da rashin mutunci da rashin imani, sai ga yaro dan burgumi ya zo wai shi mara shi kunya ne. Ai hadisin nan ƙarya ne. Imam Bukhari yayi ƙarya, Buhari yayi ƙarya, Ibn Taymiyyah yayi ƙarya, dan Umar yayi ƙarya, Abu Hurairah, haddasa sahabban manzon Allah ma duk ba su tsira ba. To ina tambaya ku, a zauna lafiya ana taɓa yaya Allah ya ce? Hadisi na Qudusi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. In akwai waliyan Allah duniya, sahabban manzon Allah su ne waliyai na farko. Haka ko ba haka yake ba? To yau ga mutuncin sahabban manzon Allah nan ya koma wa da kasan mutuncin any stupid human being. Ba a ɗauke su komi komi na hito gaba kuna ana iya faɗa musu. Kadiba nan shedanin nan ɗebabben albarkan da Allah ya ɗebe ma albarka, Audu Jambiri, ya buɗe baki fa cikin garin musulmi, tsakiyar musulmi, ya ambaci sunan wani sahabi, ya ce da za a bayyana halayen sahabin nan, kare cikin bola ya fi sahabin nan kima. Wannan in bai zan zagi ba, me zagi to? In bai zan cin mutunci ba, me ce me za a faɗa ma a ce an ci mutuncinka? Eh? Kuma mai iddi'a'in musulunci shi ya faɗi wagga. Shin gobe in Kirista ya zagi sahabbai ko ya zagi manzo Allah, muna ganin laifi ne? Ko wani Bayahude ko wani arne? Gashi musulmi mai la ilaha illallah na yi. Ka gani? Don haka laifin Fir'aunar jama'a ta ƙaryata Annabi Musa. To ga manzon Allah na ana ƙaryatawa kuma cikin al'ummarsa, ba wai waɗanda na fanɗare mai ba. Shi Fir'aun da ɗaya bai yarda da Annabi Musa ba, ai ko? Madalla. To waɗanda na ce sun yi imani da manzon Allah, ga sun suna ƙaryata manzon Allah kuma openly, ya za a yi a zauna lafiya? Ba yadda za a yi a zauna lafiya. Malaman tarihi suna kawo tarihi cewa zamanin Annabi Musa alaihi salam, Bayahude guda yayi zina da Bayahudiya guda, Allah ya sauko da alloba ta rashin lafiya, sai da sama da mutum 40,000 sun ka mutu sababiyar zina guda. Ko faɗi garin suwa yau abba a zina? Garin suwa? Wanda duk ya san garin su ba a zina ya ɗaga hannu ya ce, ni billahi allazi la ilaha illa garin mu ba a zina. Duk wanda ya san ba a zina garin su ya faɗi. To zina ta zan ado cikin mutane jama'a, ga 'ya'ya nan ana ta jefarwa cikin bola, mace ta yi cikin shege ta haifi ɗa, wasu su kashe, wasu su kai asibiti a zubar, wasu da ya ƙi zubuwa ko ba su da kuɗin zubarwa a haihuwa a jefa. Waɗe da za a zauna lafiya? Zina guda an kai zamanin Annabi Musa, Allah ya saukar da annoba, sama da mutum 40,000 sun kama cikin annoban nan sababiyar zina guda. Yau mazinaci ma ɗauke shi mai laifi. Ai baka zina sai ya ɗauke ka antisocial, kai baka waye ba. Zina wayewa ce, manya zina, yara zina, maza zina, mata zina. Allah ya gafarta ma Hindu, matar Abu Sufyan, uwar Sayyidina Muawiya. Lokacin da sun ka zo mubaya'a da manzon Allah, sun musulunta za su mubaya'a, Allah ya saukar da ayan mubaya'a ta mata. Da sun ka zo mubaya'a, manzon Allah iyakai mubaya'a ce da mata ya karanta musu ayan nan ta mubaya'an mata ko? Da yana karanta musu ya kai ga wala yaznina, kada su yi zina. Sai abin ya taddan Hindu hankali, yanzu fa za ta musulunta.
Yanzu za ta shiga musuluncin. Abin ya tada mata da hankali, sai ta kasa hankuri, sai ta wa manzo Allah tambaya, ta ce ya Rasulullahi, a tazinil hurra, diya ba ku yanga ba tana zina? Abin ban mamaki ne gare ta. Diya, manzo Allah, diya na zina? Kenan tun zamanin jahiliya su suwa sun kasance da zina? Bayi. Yau diya haɗiyar babban gida ga sunan suna zina. Ɗiyan manyan gidaje ga sunan suna zina. Ya za a iya zauna lafiya? Duk al'ummar da zina ta koma kawa cikin su, haɗiyar da za a kwaso zama ba Buhari ba ko Musulmi da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun kato ba su iya gyara ƙasar ga, balle Buhari shi ɗai. Buharin wa ya gyara to in tana gyaruwa garai. Zina jama'a ta koma kawa cikin al'ummar musulmi. Eh? Manya ya kamata su tashi su faɗa, to su ne manyan mazinatan. To waza wani faɗa. Manya zina, ƙanana zina, talakawa zina, masu mulki zina, maza zina, mata zina, masu aure zina, marasa aure zina. Sai ga mutum da mata amma zina yake. Waccan da za ka zina da mi gare ta wadda matarka ba ta da. Amma saboda dai Allah ya ce kada a yi shi, dole sai ya saba ma Allah. To ka yau ba Allah ba ko gwamnan Sokoto ka saba ma kana zama lafiya? To ya za ka saba ma Allah kai tunanin ka zauna lafiya? Allah ya gafarta wa Pantami, honorable minister. Professor. Ya zan professor? Yaushe? A ban da labari, wan bashi. Eh? Eh? To, eh? Owerri University ta bashi professor ko? Alhamdulillah, ci gaba ne, Allah ya sa albarka. Ta ban da labari. Ban da labari, mu ko ya kamata a ce ma an fara faɗa ma ko? Don mu ne abokanai na dauri. Kila yanzu an yi sabbin abokanai 'yan Abuja. To Allah ya sa albarka, mun yi murna ƙwarai da gaske. Gaba dai, gaba dai, insha Allah ta'ala. Sky is his limit, insha Allah. To cikin wani wa'azi nashi wata shekara, ya ce duk laifin da al'ummomin da sun ka gabace mu sun kai, Allah ya halakar da su, duk gaba ɗayansu an haɗe mutanen Najeriya suna yin kowane. Kowace al'umma za ka iskan ma laifi ɗaya, laifi biyu sun kai sun ka cimma hushin Allah ya halakar da. To mu duk gaba ɗaya laifukan nan mun ga game. Ya ce har da ƙari. Har da ƙari laifuffukan da al'ummomin da na gabace mu waɗanda Allah ya halakar, waɗanda Allah bai ba mu labarin ma sun aikata ba, to mu yanzu mutanen Najeriya muna yi. Yace domin Alƙur'ani da farko har ƙarshe bai ba mu labarin akwai al'ummar da ke cin naman mutane 'yan uwansu ba. Amma ga su nan wasu farfesu aka yi musu suna ci na mutane, na bil'adama. Ana cin naman mutum ko ba ci? Yace to ba wata al'umma da Allah ya ba da labarin cikin Qur'ani cewa suna cin naman mutane. Amma ana cin naman mutane Najeriya. Su wane ne ke ci? Manya waɗanda ya kamata a yi laifi su hana, to su ne ke yin laifin. Sadda duk laifi ya koma ga manya, alaman me kenan? Alama Allah zai halakar da al'umman nan gaba ɗaya. Tabaraka wa ta'ala yana cewa, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idza aradna an nuhlika qaryatan, da duk mun kai nuyin halaka alƙarya, ma'ana mutanen alƙarya, wasu mutane, sadda duk mun kai nuyin halaka su, amarna mutrafiha, sai mu sanya, ba mu yi umarni ba, sai mu sanya mani'imtan alƙarya manya, fa fasaqu fiha, sai su rinka fasikanci cikin alƙaryar. Duk nau'in sabon Allah suke yi manya, ƙanana ya kamata su yi ba daidai ba, manya su kwaɓe su ko su tsawace su. Yana daga cikin aikin hukuma, aikin manya, hana saba ma Allah. To sai an ka waye gari yau manya ke, to manya in sun yi wa zai tsawata su? Talaka na iya tsawata shugabansa? Shugaba shi talaka ke abu ya tsawace shi, saboda tsoron mulki ko ba don Allah ba ka bari. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya ce amarna mutrafiha, sai mu sanya mani'imtan alƙaryar nan, manyan garin, fa fasaqu fiha, su rinka fasikanci cikin garin. Fa haqqa alaiha alqawlu, To sanda duk fasikanci ya koma ga manya, sabon Allah manya ke yi, sai zance na azabar Ubangiji ya sauka akan alƙaryar nan, akan mutanen nan. Fadammarnaha, Allah ce sai mu darkake alƙaryar nan tadmira, darkakewa. Don haka sadda duk sabon Allah ya koma ga manya, to wannan iyaka sai dai a ce Allah ya sawwaka. Muna roƙon Allah ya shirye da mu. Don hakan ga shine nace muku ba laifin Ubangiji ba ne, laifin mu ne. Allah ya yi mana ni'ima mun ka ki godewa. Abinda an ka nema sanda duk an ka yi ma ni'ima ka gode. Da mi ake godewa? Da baki, da zuciya, da gaɓuɓuwa, ka ƙara ibada bisa ga to an ka yi mun ni'ima sai mun ka hinjiri. Don haka yaya za a yi ba a biyo mana da Boko Haram ba? Ya za a yi ba a biyo mana da kidnappers ba? Ya za a yi ba a biyo mana da tsadar rayuwa ba? Kun manci abin da Allah ya ce cikin suratu Daha? Alƙawari ne na shekara nawa da saukar suratu Daha? To duk Najeriya shekara ta nawa? Don kusan Ƙur'ani ya gabaci Najeriya, balle ku na yau 'yan Najeriya. Shekarar Najeriya nawa kafin a haifi waɗanda annan raye yanzu? Ko su Buhari da addatije duk shekarar su nawa? 70, 80. To Ƙur'ani shekarar sa nawa? To ku buɗe kunnuwanku in faɗa muku abin da Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani suratu Daha. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Za ta faru ko ba za ta faru ba? To in ta faru kuma sai ku ga laifin wani, laifin wa? Ha? Fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Qala rabbi, qala rabbi, qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Don haka laifin wa? Tabaraka wa ta'ala ce wa man a'rada an zikir, duk waɗanda na kau da kai daga shari'a ta, zikirin nan shine shari'ar Allah, dokokin Allah. Duk waɗanda na kau da kai sun kai banza da dokokin Allah, fa inna lahu, duk wanda ya kau da kai daga dokokin Allah, fa inna lahu ma'ishatan dankan, lalle yana da rayuwa mai kunci. Sai da ya kawo inna. Inna harafin menene? Ta'kidi. Fa inna lahu ma'ishatan dankan, lalle yana da rayuwa mai kunci. Irin rayuwa yan Najeriya yau muna cikin kunci ko ba mu ciki? To wajawo ashe kenan sai mu dawo da baya mai tunani, saba ma Allah mun kai. To me mafita? Ba zaɓen Buhari a mahita ba. Kun da ya gani yau shekarar Buhari nawa? Mi canza? Abin ida dagulewa ɗaya yayi. Buhari da tsuha ne shi ke shiga gaba, su Dino Melaye su biyo baya ne, su ne 'yan kazagisa lokacin su Dino Melaye, su 'yan Rufa'in nan da yanzu kunya ta yi mai yawa ko magana ya kasa yi. El-Rufa'i kunya ta kai yaushe rabin ku da El-Rufa'i? Shiru, mi zai ce ma 'yan Najeriya? Ai bai kamata irin su ma na hitowa garka ba. Buhari ka shiga gaba, su El-Rufa'i, su Dino Melaye, su wane ne? Su Lai Muhammad, Lai Muhammad. Su Lai Muhammad, su John Oyegun, former APC chairman. Irin su, irin su, sai su biyo baya ne a ta yi zanga-zanga an ƙara ma man hetur kuɗi. Jama'a, an yi ko ba a yi ba? In ƙarya nika a turke duk wanda ka kira mutane ya kira in zo mai da bidiyo ga Buhari gaba, su El-Rufa'i na baya ne ana zanga-zanga game da ƙarin kuɗin man hetur. Duk wanda ya isa kira ya kiran. Ni sun nika ya kira, masu kira ya kira mutane a kire Bello Yabo, Bello Yabo na ka magana a kira shi. In zo da bidiyo ba audio, bidiyo ga Buhari gaba, su Lai Muhammad na bayanai, da John Oyegun, da El-Rufa'i, da Dino Melaye, da masu kama da su. Suna zanga-zanga an ƙara man hetur kuɗi. An ka ce ya yi wata magana ya ce ai an ka sai dan maɗan Najeriya man fetur naira 40 an ci amana tai ko? An ci amana tai. Ya ya kamata a sai suwa? 140 da bai ya kamata. Shi abba a ci amana tai ba. Ma ya an sai dan maiman. Ga hakikani abin da yake nufi kenan. 165, eh. In an ka sai dan maɗan Najeriya litan man fetur naira 40 an ci amanarsa. Ya ya kamata yadda ba a ci amanarsa ba, a sai dan mai ita 165, shi an yi mai adalci. Masu ƙaramar ƙwaƙwalwa irin su Bello Yabo da ba su tunani sai muka kasa gane Hausa.
Muka kasa gane yaren, sai mun ka ce sai shi, sai shi, sai shi, sai shi, ba mu ce sai Allah ba, mun ka ce sai shi. To gashi nan. Yau nawa lita fetur take? 165. To, akwai wani lokaci da an ka taɓa mai interview, amma shi an daɗe. Ko wace ce bi sunan matan nan da ta yi zama BBC? Jamila Tangaza, ina tsammanin Jamila Tangaza ce. Ina tsammani. Ta yi mai interview, sai ya ɗauko kuɗi, ko naira 100 ne ko naira nawa, ya ko naira 50, sannan ma, sannan naira 50 ne don babu naira 100. Ya ba ta, ya ce abin da yake so ta je ta sau mai burodi ɗaya Husan Diyo da gwangwanin madara Peak Milk guda, sannan da kwalin suga. Ta ce, ranka ya naira 50 ne fa. Ya ce, to ai lokacin da ina shugaban ƙasa, waɗannan za ki sai su da su ki dawo da canji. To ina yi muku alƙawarin ko gobe na koma sai an sau waɗannan kayayyaki da naira 50 a kawo canji. Yau nawa burodi yake? 180. Madalla, kaga in an ka ba naira 50 a kawo canji. 180. Nawa gwangwanin madara yake, Peak Milk? 200. Eh? 250 ga 180 nawa kenan? 200, 200 da, eh? Nawa? 430 ko? To sai kwalin suga mai iyali nawa take ita ko? Kun bar sayanta don haka ba ku san kuɗinta ba, don suga ta gagare ku sha. Eh? 400 kwalin suga. To ɗari nawa kenan? Ɗari, kaga 800 kenan da 30. 830. Ya ce da naira 50 za a sai su a kawo canji. To sun koma 830. Don haka gaba an ka ci ko baya? Sha. To Allah ya shirya da mu. To yanzu ina mafita? Mu koma ma Allah. Mu koma ma Allah. Yanzu ba mu da wata majingina, ba mu da wata mazauɗa sai ga Allah. Allah nan da mun kai fakin gefe mun ka ce sai wane, to Allah mun tuba, ba sai shi ba, Allah sai kai. Allah, wannan katobara da mun kai, Allah mun yadda mun yi laifi. Allah kakka kama mu da wannan laifin. Ka yafe muna wannan laifi. Allah sai kai, mun san ba mai iya gyara al'umman nan sai kai. Allah ka ba mu iko mu tuba, kuma in mun tuba Allah ka karɓi tuban mu. Amma muna roƙonka Allah, ba mu yanke ƙauna ba, mu masu laifi ne, bayan ka muke masu laifi, mun yadda da laifin mu Allah, mun yadda, mun yi accepting, we are guilty. Mu masu laifi ne Allah, don rahamarka, amma kai kuma mai rahama kake. Me amfanin rahama? Domin a taimaka ma masu laifi. Allah muna tawassuli da rahaman nan taka, Allah ka tausaya muna, Allah ka jaye muna waɗannan musibbin da muke ciki. Ya Allah, ga Najeriya ta fi ƙarfin Buhari, ta fi ƙarfin Osinbajo, ta fi ƙarfin duk wani gwamna, ta fi ƙarfin duk wani basarake, mallam ma addini da manyansu da ƙananansu da mu almajirai duk ta fi ƙarfin mu. Amma kai muna da yaƙinin ba ta fi ƙarfin ka ba. Allah, don rahamaka ka gyara mana Najeriya nan. Allah ka gyara mana Najeriya nan. Allah, dubara ta kubce ma kowa, duk wani wanda an riƙe da mulki da shi da Bello Yabo duk ɗaya suke, komi bai iya yi. Bai da wani mai mulki da mata ta daraja su guda yau Najeriya, ba su iya komi Allah. Mun gani komi ba su iya yi, amma kai kana iya yi. Allah, don rahama ka gyara mana Najeriya nan. Allah ka tausaya mana ka gyara mana Najeriya nan. Allah ka ga tausan mu ka jaye mana waɗannan bala'o'i da muke ciki. Duk wani mai ƙarya yau an kai ƙarshen ƙarya ta yi. Duk ƙaryar APC za mu yi buga ina chairman na propaganda, Laya Muhammad. An kai ƙarshe, mi zai cewa yanzu? Duk wani mai bakin surutu yanzu ya yi shiru. Su Bello Yabo ɗaya ba yi da silencing ba. Mu ɗaya mun ka rage cikin masu surutu wancan lokaci. Kamar duk wani da kasa yana surutu yau ya shige duhu. Kunya ta yi mai yawa. Mu kuma Allah ya sani mu kyakkyawan zato mun kai ma mutanen nan. Ashe ba, ashe zaɓen tumun dare ne. Ashe da muke zaton su ba haka suke ba. To shikenan, yanzu mun dawo ma Allah. Allah mun dawo, mun gano ba mai iya gyaran Najeriya sai kai. Allah ka gyara mana Najeriya ga. Gashi nan yau saboda bacewar basira, wai an rufe cin kasuwa, an rufe sai da man hetur. Duk wacce wannan shi ka kawo matsala.
Yanzu duk sojojin da a tarayyar Najeriya, mutane nawa an san inda suke? Ko ba a sani ba? An san inda suke fa, wuri guda an san inda suke fa. A ɗebi sojoji, ga makamai na an ce Najeriya ta so makamai ko wani iri tana da. A tai a tunkari waɗannan sojoji ba su ya ɗebi irin mu. In abu ya ɓaci jama'a, ai kowa soja ne. Ba gyara za a yi ba? Don haka a ba mu bindigogi mu shiga daji, ni zan shiga gaba. Amma hana cin kasuwa wani sabon bala'i ne kun ka taddan muna. Yanzu an ce min gawayi ya ƙare, gawayi muke a bayan da shi. Na kewaya duk unguwan nan babu inda gawayi yake. Jama'a, an samu cikin matsala, gani da ɗaya 'yan ƙanana ɗa 16, an ce babu abin dahuwa abinci. Don haka matsalar ta yi mana sauƙi ko an ƙara muna? An ƙara muna matsala. Ba matsalar gawai ba ce. Ba matsalar su masu sayen itace suna kai musu ƙwaya. An san inda suke, ga maciji mai annabi ya shayi. In an yi destabilizing ɗinsu, wani na koma taya kai musu ƙwaya. To ga su can an sa dokar jiya da mareci irin yanzu ga an ka tare hanya nan tsakanin Sokoto da Gusau, an ka kwashi mutane, an ka bar motoci nan buɗe da gambuna, an ka shiga daji da su. To me amfanin dokar da kun ka sa can? Don haka gwamnati, in dai don Allah, in dai don Allah kuka lalura ku to ku yi, in ko ba don Allah kuka yi, don Allah ku jaye ku ba mutane wuri. Wagga tambada ta yi yawa. Ko mata a shugabanni, ko mace mai tsohon ciki a shugabanni, wagga iyakar tambada da za ta yi kenan. Abinda ana yi yanzu. A taho a ɗebi lokacin da an ka fara yaƙin basasa, ba haka an kai ta kama irin mu, irin mu, ana ba su bindigogi ana taya da su ba, da ta ɓaci. To ko yantun da ta ɓaci, in sojoji da 'yan sanda, jami'an tsaro sun yi kaɗan, ga mu babu aikin komi. Iri na, iri na mai iya shiga daji wanda bai kuma bai aikin komi, kuma shirye nake in tai, guda nawa akwai Najeriya? A ɗebo mu a haɗa mu da sojojin nan mu tafi. Amma bai yiwuwa a ce wasu 'yan tsirarrun mutane sun yi kamfin cikin daji wai sun gagari duk gwamnatin Najeriya. Ba gaskiya ba ne, wannan abin kunya ya yi muku yawa. Wannan abin kunya ya yi muku yawa shugabanni, illa ƙarya kawai da cin amana, 'yan kuɗi sun ku kwashe abin ku je kun sai makamai. To ina makaman da kuka ce kun sayi? An ce wa cin kasuwa, me ya haɗa cin kasuwa da bandits? Wai kan a sayi bisashe, wacce ma ka saye su kai, wacce ma kasuwa suka zuwa sayi bisashe? Zuwa suka yi su kwasa su da ƙarfi su tahi. Wai ga ma kasuwa suka zuwa su sayi? Kun ƙara jefa mu cikin bala'i kawai. To ga yanayin yanzu ba mu da gawayin dafa abinci. Bari in ɗauki ɗana in kai gidan gwamna. Ɗaya na duka in kai su gidan gwamna can, tun da can akwai gawai, tun da akwai gawai na dafa abinci. An ce ka a so itace, ka a yi gawai. To da me za mu dafa abinci? Matan mu ƙauyawa na, ba su iya aiki da gas. In mun kaso gobara za a yi, ba su iya aiki da, ƙauyawa ne. Itace sun ka saba amfani da su, itace, a ƙone itace da gawai. Yanzu an ci gaba an samu gawai, mu itace mun ka saba ƙuna. To an ce ka a koma zuwa ɗauko itace, to ko haɗa mana da mi za mu dafa abinci? In za a yin doka, a tsaya a yi doka mai amfanin jama'a, ba wadda za ta ƙara sa mutane cikin bala'i ba. To in an hana sai da bisashe cikin kasuwa, in an hana 'yan masu ɗaukar itace su kai musu, an hana musu shigowa cikin gari. Ba hana, kamata ya a zo a tarwatsa su. In su in mu, in su kashe mu za su yi, su kashe mu gaba ɗaya zo su ɗauki Najeriya. In kuma mu za mu kai mu kashe su mu zauna lafiya. In fitina ta tashi ya halatta a yi sacrificing ɗin 1 over 3 don 2 over 3 su zauna lafiya. Don haka mi muka jira? Iri yanzu iri na ko an kashe ni miya illa, a samu iri na da sun ka tashi da aiki, mun yi ritaya mun gama da duniya, a samu gaba mana. Mu za a kashewa, matasa irin ku ku zauna lafiya. Bai yawa gashe gantaka ba a kashe yaro a kashe tsoho. To Allah ya shirye da mu. To mu je ga karatu, mu je ga karatu. Ba na ce ka a sa doka ba, shi dole a sa doka, kuma duk abin da aka gani maslaha, amma in za a sa doka a sa wadda za ta yi amfani. Wannan amfani komi ba ta yi, illa ƙara jefa mutane cikin bala'i. Tun da yau duk shiyar gana rawaye ta babu gawai. Sai da na buga mota ta ni ta har cikin gari. Gawai da muka sayan buhu dubu da ɗari nawa yake? Da 200, 3,000 ni so buhun gawai ɗazu. Kuma yau kenan, kafin gobe ya ƙara.
Kafin sati guda baka san iyaka inda kila ya kai 5,000. In itace ɗauri ɗauri haka, 'yan itace selaluwa da kan gane ne hakan ga 'yan yanga da aka sai su a kulli naira 50 50, an ka ci 80 80. Nice 50 50 suke, an ka ci 80 80 mallan yanzu an ba shiga ɗaukowa. Nice kaga abin da sun ka jawo mana. In kana sai ka sayan baka sai ka wucewa ka. To ina wucewa? Don haka bai yi ma'ana ba a ce mutanen nan sun gagari duk mutanen Najeriya, tsakani da Allah bai yi ma'ana ba. Bai yi ma'ana ba. In sojoji sun yi mau kaɗan, to akwai sojojin gida. Mu abin da ɗaya muka so a bamu bindigogi. A haɗa mu da sojoji masu tirenin, mu ba mu da tirenin ko? Amma ai dole ce uwan naƙi. A haɗa mu kuma a sa mu gaba in za a kashewa a fara kashe irinmu. Shikenan ƙasa sai ta zauna lafiya. To Allah ya shiryar da mu. Amma wagga shedana ta yi yawa mallan. Yanzu ka diba mutanen Katsina, in an banda sun ka furmuke su, sai dai su kirawo sojojin Niger su zaka musu ɗauki. Sojojin Najeriya suna can suna shan shayi. Sun yi ɗirin ɗirin. Eh? To Allah ya shiryar da mu. To mu ga karatu. Don haka ku bar ganin ba laifin Allah ba ne jama'a, laihin mu ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Haka Allah ya ce duk abin da ya same ku na kowace irin musiba to ya same ku ne sababi abin da hannuwanku na aikata. Gwamnati yanzu ta ce a bar sai da a bar zuwa ɗaukar itace, a baccin kasuwa, ta tashi tsaye ta ya faɗa da 'yan liwaɗi. Liwaɗin nan yana cikin abin da ke kawo bala'i ga ƙasa. Duk wanda muka koma kama ya yi luɗu, kashe shi za mu yi. Eh? A bar liwaɗi, a bar zinace-zinace, a bar shan giya. Shikenan a samu manyan laifuffuka, gwamnati ta tsaye. A sa 'yan hizba, yanzu gashi nan wata nawa yanzu da soke hizba, ko hizba babu Sakkwato. Su wa ke kula da masu ɓarna? 'Yan hizba. To saboda son aka yi ɓarnar ta yaɗo, an kashe hizba kuma ba a koma yin wata ba. An kashe mana rahewa ɗaga ba a koma mana ba a gina mana ta waje ba. Wata nawa mu an kasa kwamitin gyaran hizba, mu Bello Yabo yana ciki. Yana cikin bacin da annan APC na ya mini. In kuna kallon Facebook suna nan lokaci lokaci, Bello Yabo ya yi kaza, ai an sa shi kwamiti kaza, ni ce eh an sa ni. To mu mun kai kwamitin gyaran hizba yau wata nawa da mun kai submitting report. An haka yi doka, an haka yi House of Assembly, House of Assembly sun kare, har shi babba da jakka ya sa hannu. To me rage? Amma shu kake ji. Hizban nan tana taimakawa ko ba taimakawa? Suna taimakawa ga rage laifuffuka. Wanda yake laifuffukan nan su ummul haba'isun duk halin da muke ciki. To da zarar an kai shekaran jiya wani bawan Allah ya bugo mini waya daga cikin jihar Kwara, wani gari cikin jihar Kwara. Yace gafarta mallam, wani abin ban mamaki ya same mu nan jihar Kwara. Ya faɗi sunan garin, ban so in faɗi sunan garin don ka abin ya zama musu wani abu. Nice to eh? Eh. Sai ya ce wani abu ya faru gafarta malam, mun yi kwanaki ba mu da ruwan sama. Yau da safe sai muka kama ɗan lewaɗi. Da aka kama ɗan lewaɗi malam ana cikin bugu ne sai ga ruwan sama. Nice maganar manzon Allah ce ta tabbata. Ai akwai hadisi, kuma in ce hadisai kuma tabbatattu daga annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haddun wahidun uqima fil ardi khairul li ahli al ardi min an yumtaru 40 sabahan. Haddi guda na Allah an ka tsayar cikin ƙasa yafi alkhairi ga mutanen ƙasar nan daga a yi musu ruwan saman kwana 40. Don ko dai ba a kashe mai haddin ɗan lewaɗi a kashe, to ko dai ba a kashe shi ba dai a ka a bashi haka na a tiƙa mai mugun kashi. In an samu sa'a ma a sa reza a yanke zakarin. A yanke zakarin, ai har kuɗi nasa duk wanda ya yanke zakari ya kawo mai in biya. Ko ba sa kuɗi ba tun shekarun baya. Nace don haka Allah ke yi muku ishara inda duk kun hakama ku bashi mugun kashi sai a yi ta muku ruwan sama. To Allah ya shiryar da mu. Amma ƴan lewaɗi sun cika ƙasa jama'a, idan za a ganin alheri. Mazinata sun cika ƙasa, mashaya giya sun cika ƙasa, ɓarayi sun cika ƙasa. Da Allah ya gafarta ma Gambo.
Ya ce miliyan 1 da miliyan 10 da miliyan, ya ce ɓarawo mai reza bai iya yin wannan sata, sai ɓarawon mi? Sai ɓarawon biro. Ƙas, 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 ƙas ya kashe su. To su waɗancan don an ran musu. A taho a yi rantsuwa, su waɗannan da annan suna gurnani an hana su rance da Allah ba su sata. Su rance ba su sata. To kai ka saci biliyoyi, shi ya saci gargin shanu, da kai da shi wa babban ɓarawo? Ha! Don haka tuba ka ce, Allah da yau dukiyar al'umma ban koma taɓa ko yar biyat. Amanar da an ka bani zan tsare, zan yi musu aiki da ka gani mai satar gargin shanu ina koma taɓa nagin wani. Amma manyan ɓarayi sun yi, mika hana ƙanana su yi. To Allah ya shiryar da mu. Amma ba na ce wani ɓarawo ba ne ba. Kan ku ce Bello Yabo ya ce wani ɓarawo ne. Eh, aka magana ce an kai wanda duk jiwa ce cikin kasuwa, wanda duk ya tara da shi ake. Mu koma ga karatu, mu ga karatu mu, ina mun ka tsaya? Eh? Nice muku hadisin ɗan Umar na farko hadisi ne da'ifi ko? Saboda akwai mutane uku majhulai guda biyu da da'ifi guda. To sai riwaya ta biyu, ya ce zada fi riwayatin lahu, shi Imamu Dabarani da ya rawaito hadisin na ɗan Umar, ya ƙara ga riwayarsa an Ayyub ibn Utuba, da ya karɓo daga Ayyuba ɗan Utuba, an Ata'in, shi ko Ayyuba ɗan Utuba ya karɓo daga Ata'u, anhu, shi ko Ata'u shi ya karɓo daga ɗan Umar, duk dai hadisin ɗan Umar, bi nahwi, ya zo da kwatancin sa. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, kaifa nahliku ba'da hadha ya Rasulallah? To bayan wannan garaɓasar da ka ba mu cewa duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi za a rubuta mai lada 124,000. Sannan wanda ya ce la ilaha illallah yana da wani irin alkawari mai girma wurin Allah ranar kiyama. To bayan wannan yaya za mu halaka ya manzon Allah? Ƙala, sai annabi ya ce, inna rajula, lalle mutum layati yawmal qiyamati, lalle zai zo ranar kiyama bil amali, da aiki na alkhairi. Law wudi'a ala jabalin, da za a aza aikin nan akan dutse, la athqalahu, lalle lada aikin nan na alkhairi da ya zo da shi za ta nauye dutsen. Kenan zai zo da ayyukan alkhairi masu yawa. Fataqumun ni'ima, sai ni'imar da Allah ya yi mai, to shi ya jawo maganganu aiko ni saki layi. Shi ya jawo wannan sakin layin da an kai. To sai ni'imar da Allah ya yi mai ta tsaye, ashe duniya, shi wannan da ya zo da ayyukan alkhairi, ashe duniya ya ji daɗi. Allah ya gafarta ma ƙala rawi. Ya ce, ‘yan an zo zamanin Abacha ne, ka sa Abacha an yi irin dagwai da baya irin wannan ko na yanzu. Sai Abacha ya ce, ‘yan an zo lahira za a tara ‘yan Najeriya, a ce ‘yan Najeriya koma gehe guda, sai mu koma. Eh? Ƙala rawi wani ce? A'a, ƙala rawi. Ni ce zamanin Abacha ya yi wannan maganar. Zamanin mulkin Abacha. An yi dagwai da baya irin wannan da muke ciki yanzu. Sai ya ce lahira ‘yan an zo sai a kire ɗan Najeriya a ce zamanin mulki wa kan mutu, a ce zamanin Gawa, ya ce a ta yi mai hisabi ya ji daɗi. Kaifa? Ce zamanin Obasanjo yana soja, a ce a yi mai hisabi ya ji daɗi. Kaifa? Zamanin mulkin Shosha, a kun ji daɗi ku tahi. Kaifa? Zamanin Buhari, ce to. Kaifa? Zamanin Babangida. Daɗa har a kawo ga Abacha. Ya kaifa yaushe kan mutu, ce zamanin Abacha, a wanga a kai shi aljanna, ya wahala tun duniya. To kaga wannan fata ta ƙala rawi, in Allah ya amsa mana ita, mu mun huta. Duk wanda ya mutu zamanin mulkin Buhari wanga, to shi direct at in dai wahala ke sa mutum ya samu aljanna bi gairi hisabin. Allah ya shiryar da mu. To, fataqumun ni'ima, sai ni'imar da Allah ya yi mai duniya sai ta tashi, min ni'amillahi, da cikin ni'imomin Allah, ashe duniya ya ji daɗi. Fatakadu, ni'imar nan sai ta yi kusa, an tastanfida zalika kullahu, ta tafiyar da wannan aikin alkhairi duka ne. Me wannan hadisin ke nunawa? Ashe ya nuna ni'imomin duniya suna tafiyar da ayyukan alkhairi. Nakasa ne ga ayyukan alkhairi gobe kiyama. Illa an yatadawala Allah, sai dai in Allah ya yi baiwa bi rahmatihi, da rahamarsa. Illa an yatadawala, ai illa an yatafaddala, shine yatadawala. Sai fa in Allah ya yi baiwa da rahamarsa. Amma in ba haka ba, to duk ayyukan alkhairin da ka sani, ni'imomin da an kai ma duniya suna canye su. To mun huta. Mu yanzu ba mu cikin ni'ima, don haka ayyukan muna nan intact. Ka ci duk wanda ya rayu cin garin kwaki, Ɗan Najeriya bai san cin garin kwaki sai zamanin Buhari. Wancan mulki na soja, sannan an ka fara cin garin kwaki. Ni wallahi da wayo na na sani magidanci wallahi bai isa ya sayo garin kwaki ya taso gida da shi ba, sai dai ɓoye. Baka yadda a gane ka garin kwaki haka kawo gida. Yau a garin kwaki ya zama ya ma gagari mutane yau. Nawa tiyar garin kwaki take? Ɗari nawa? Allah ka raba mu da sayan garin kwaki naira 800. Kaga ta fi shinkafar Dangote, kwanon shinkafar Dangote zamanin Jonathan. Zamanin Jonathan na shinkafar Dangote take? 500. 400. To yau ga garin kwakin ga da kowa ka roƙon Allah ya raba shi da ci 800. Eh? Da 130 kuma sannan ba a so. Yanzu ko zuwa haka ma ba ko same shi ba an sai. To Allah ka raba mu da cin garin kwaki. To kun ji wannan, sai dai wannan hadisin yana da illa, bai tabbata ba. Ga wani can da ya ishara ya ce wa fi riwayatin zada fi riwayatin lahu an Ayyuba ibn Utuba, to shine illar hadisin. Ayyuba dan Utuba da'ifi ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka mun gode ma Allah wannan hadisi bai tabbata ba. Hadisin da ke cewa ni'imomin duniya suna cin ayyukan alkhairi gobe kiyama, kun ji shi bai tabbata ba ko? Mu gode ma Allah, mun gode ma Allah, Allah ya sa da iri ne da iri ne duka su tabbata. Don gwargwado Allah ya yi mana ni'ima ai. Alhamdulillah. Yace warawahul Hakim. Hakim ma ya ruwaito shi min hadisi Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha. Daga hadisin Ishaqa dan Abdullahi dan Abi Talha dan an abihi, ya karbo daga babansa Abdullahi ibn Abi Talha, an jaddi daga kakansa Abu Talha al-Ansari kenan ko. Wa lafzuhu, ga lafazinsa nan shi ko. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Abin nema ya samu. Allah ka samu aljanna ba don halin mu ba. Ka san kwan rayuwan ga zamani ya ce an kasa shi wata to yayi tazarci. Eh? Don haka Allah ka sa iyakar wahalar mu nan Najeriya. Da mun bar Najeriya, Allah ka sa ƙarshen wahalar mu kenan. Haba. Ko yanzu dai an kwan an ɗanɗani kuɗa. Yau nan da Tureta, in uwarka na Tureta an ka aiko ma ƙarfe 10 na dare ta mutu, sai dai ka ce ayi hankuri har da sahi. Nan da Tureta ba ka iya zuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ga biliyoyi na ana ta fitarwa da sunan tsaro, da sunan tsaro, da sunan tsaro. To Allah ka ba mu tsaron ga Allah, bayan ka sun kasa ba da tsaro, Allah kai bai gagare ka ba, Allah ka ba mu tsaro Najeriya. Allah ka san yadda Najeriya take da wuri, Allah ka maida mana Najeriya da take da wuri. Ƙasa amintacciya mai arziki, natsatsiya, mai daɗin zama. Allah bai ga wa ma zalika alallahi bi azizin. Allah laifuffukan mu kakkai hushi da mu, Allah mu bayan ka ne, kai ko Ubangiji hake mai rahama. Allah ka tausaya mana ka gyara mana ƙasar nan. Yace man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi wannan kalma mai girma ya ce la ilaha illallah dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Allah ka sa mu aljanna. Au wajaba lahu aljanna, ko aljanna ta wajaba gare shi. Wa man qala, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, ya faɗi wannan kalmar ita ma, su tsarki ya tabbatar ma Allah tare da gode mishi, mi'ata marra, sau 100. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, cikin minti 15 ka faɗi sau 100. Eh? To kataballahu lahu, Allah zai rubuta mishi mi'ata alfi hasanatin, lada 100,000, wa 24,000 hasana, da lada 24,000. Allah zai rubuta mai lada 124,000. Eh? Qalu, sai sahabbai sun kace ya Rasulullah, idan to in ko haka ne, la yahliku minna ahadu, ashe kenan ba wanda zai halaka da cikin mu bayan wannan garabasa. Qala bala, annabi ya ce na'am. Inna ahadakum, sai dai ɗayanku, la yaji'u bil hasanati, yana zuwa da kyawawan ayyuka na lada. Law wada'at ala jabalin, da za a aza lada waɗannan kyawawan ayyukan akan dutse, atqalatu, lalle za ta nauye dutsen, za ta wa dutsen nauyi. Thumma taji'un ni'am, sannan ni'imomin da an kai mai duniya sai su zo, fatadhhabu bitilka, sai su tafiyar da waɗannan kyawawan ayyukan. Kaga shi ma wannan irin ruwaya ta biyu ce na ɗazu, shi ma yana nuna me? Ni'imomi nan duniya suna canye kyawawan ayyuka gobe kiyama.
Thumma yatadawalu rabbu, sannan bayan ni'imomin da an kai mai duniya sun canye kyawawan ayyukan da ya zo da su gobe kiyama, sannan sai Allah shi baiwa ba da zalika, bayan hakan gabi rahmati, da rahamarsa. To ita muke nema, Allah kai ba mu, kai mana baiwa ta rahamarka. Alal Hakim, Hakim ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi ba mai ingantaccen isnadi ba ne, isnadin da ba ingantacce ba ne. Shi ko yana da illoli guda biyu. Illa ta farko, akwai wani bawan Allah nan da ake kira Muhammad ibn Yunus al-Yamami, da shi da Yahya ibn Shu'ba, Yahya dan Shu'ba, dukkan su majhula ne, kowannen su majhuli ne. To jama'a, isnadi da majhuli biyu ya za a yi a kira shi sahihul isnadi? Allah ya gafarta Hakim, Allah ya gafarta ma Hakim. Don haka akan waɗannan bayan Allah, Muhammad ibn Yunus al-Yamami da Yahya ibn Shu'ba, waɗanda yake dukkan su majhulai ne, to sai an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Kaga shi ma mun huta. Hadisin da ke nuna ni'imar duniya tana canya ayyukan alkhairi bai inganta ba. Allah ka sa duk inda iri ne yake kai ya inganta. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man qala subhanallahi wa bihamdihi gurisat lahu nakhlatun fil janna. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Amr, yadda Allah tabbata gare su, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man qala subhanallahi wa bihamdihi, duk wanda ya faɗi wannan kalmar mai albarka subhanallahi wa bihamdihi shuɗi guda, gode sallahu nakhala, za a dasa mishi iccin dabino fil janna, cikin gidan aljanna. Kenan miyan nuna ɗan aljanna ne, za a sa shi aljanna, a ba shi gida cikin aljanna, cikin gidan sai a dasa mai da duk kai subhanallahi wa bihamdihi ƙwaya ɗaya, sai a dasa ma icce guda dabino. In ka koma yi a koma, in sau nawa kai za a dasa ma itacen dabino, dabinai adadin tasbihin da kai. Jama'a, ko da Facebook abin ƙwarai ne, da tsarin tasbihin ga ka samu itace masu yawa cikin gidan aljanna da Facebook wahi fa'ida. Don akwai anya da Facebook, akwai anya da social media. Yace rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya ruwaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Allah ya kara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce wa an Jabirin radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi guri sallahu nakhlatun fil janna. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu wal lafdhu lahu wan Nasa'i illa annahu qala guri sallahu shajaratun fil janna. Wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim fi mawdi'aini bi isnadaini qala fi ahadihima ala shart Muslimin wa qala fil akhar ala shart al Bukhari. Hadisi na gaba an karɓo daga Jabir, yadda Allah tabbata gare shi. Shi ko ya karɓo daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Annabi ya ce man ƙala, duk wanda ya faɗi wannan kalma ya ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi, subhanallahi al'azim wa bihamdihi, tsarki ya tabbatar ma Allah mai girma tare da gode mishi. Kaga abu nawa wannan kalmar ta kumsa? Abu uku: tasbihi, subhanallah, al'azimi da takabiri, girmama Allah, sannan wa bihamdihi da gode ma Allah. Tasbihi da tahmidi da takabiri. Subhanallahi al'azim wa bihamdihi tana da waya faɗi. To duk wanda ya faɗi haka, gode sallahu na khalatun, za a dasa mishi. Kun san dashe ko? Dashe, dashen dawa, dashen itaciya. To za a dasa mishi iccen dabino fil janna, cikin aljanna. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin ya kyautata shi, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairihi. Kaga duk dai sun tabbata ko? Wallafzu lahu, wannan lafazin na Tirmidhi ne, wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, illa annahu qala, sai dai Nasa'i ya ce ga yadda ya kawo riwayar sanan, ya ce gore sallahu shajaratun fil janna, za a dasa masa itaciya, bai ayyana iccen dabino ba, amma dai tunda wayancan sun ayyana za a ɗauke shi akan haka nan. Za a dasa mishi itaciya cikin gidan aljanna. Wa Ibn Hibbana yarhamukallah, da Ibn Hibbana fi sai cikin littafinsa, wal Hakim da Imamu Hakim fi mauda aini ya kawo shi a wurare biyu bi isnadaini, da isnadodi guda biyu.
Qala fi ahadihima, ga isnadin guda ya ce ala sharɗin Muslim, ya zo akan sharɗin Muslim. Wa qala fil akhar, ga guda kuma ya ce ala sharɗin Bukhari. Duk dai waɗannan hadisai ne sahihai kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man halahu al-lailu an yukabidahu aw bakhila bil mali an yunfiqahu aw jabuna anil aduwi an yuqatilahu falyukthir min subhanallahi wa bihamdihi fa innaha ahabbu ila Allahi min jabal dhahabin yunfiquhu fi sabilillahi azza wa jalla. Rawahu al-Firyabi wa Tabarani wal lafdhu lahu wa huwa hadithun garibun wa la ba'sa bi isnadihi insha Allah ta'ala. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Umama ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man halahu, duk wanda ya tsananta gare shi, ai man shaqalahu shine ma'anar man halahu, duk wanda abin ya tsananta gare shi, man halahu layl, duk wanda dare ya tsananta gare shi, an yukabidahu, yayi gogayya da dare, yayi wahala cikin daren. Wace irin wahala ake yi cikin dare? Qiyamul layli. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare kuma Allah ya ce ma annabi kayi tahajjudi, kayi ƙoƙari, kayi wahala cikin dare, ayi qiyamul layli. In ka faki qiyamul layli, tabbas Ubangijinka zai tayar da kai gobe kiyama matsaya godaddiya. Qiyamul layli tana cikin sunnoni mataruka, sunnonin da an ka bari illa wani da wani. Amma waɗannan matasa 'yan Facebook, wai ma kallon Facebook har ƙarfe 2 na dare, wai ma ƙiyamun laili. Yau shi ka kwanta, yau shi ka tashi kai ƙiyamun laili. Allah ka raba mu da Facebook. Allah ka sa a rufe Facebook. Allah ka sa a rufe Twitter. Allah ka sa a rufe Togo. Allah ka sa a rufe WhatsApp. Dukkan hohin na Allah ka kawo kaddar ta sa an ka rufe su, kuma rufewa ta har abada. Ko yanzu sun cutar da al'ummar musulmi. Karatu kowane iri ya ja da baya sababiyarsu. Da karatun boko da karatu jijjam ta bana mass failure 14% kawai na ci jam. Saboda me? Saboda yara kowa da waya, wai ma dibin waya, wai ma karatu. Haka yanzu karatun nan duk alakantar ana karewa, wani kuma sai jibiran asibiti zai kuma ɗauko a targib, ana karewa ya aje ya ɗauko waya. Allah ka shiryar da mu. To shine man halahu, duk wanda man halahu layla, duk wanda dare yake tsananta gare, an ya kabi da wuya ya wahala cikin daren. Ma'ana duk wanda qiyamul layli tazan abu mai wahala ta wahala gare shi, yagga tagga gare shi, au bakhila bil mali, ko yayi rowa da dukiya, an yanfi kau daga ya ciyar da dukiyar, ko kuma Allah ya bashi dukiya amma yana jin nauyin ya ɗebi dukiyar nan ya ciyar fi sabilillahi. Au jabuna alal aduwe, ko ya ji tsoro daga maƙiya, an yi ƙatilau daga yaƙi maƙiyan. Irin yadda yanzu mutanen Najeriya sun ji tsoron shiga da an san inda mutanen nan suke, an sani kuwa. Allah ku sa mu gaba, a ɗebi irin mu irin mu a sa su gaba, sojoji su biyo bayan mu, in an ka tashi halbi a fara kashe mu. Eh, amma ga kunya ta yi muna yawa, kaga ƙato ya gudu ya ban mata da ɗaya. Eh, haba, maza ne fa, mu ma maza muke. Ya kamata ko da duwatsu yanzu mutane su shigo gari ba bindiga gare su, ko mutuwa sun fito da ita ra'ayil aini, ya kamata a ce duk mutanen gari sun yi gudu. A ɗauki duwatsu mana ai takabbara ana jefa su da su. Amma mutane sun koma mata, sun koma mata maza. Shi kenan a tare mutane diwar ƙasa an gargaɗa bisa a gargaɗa ka ce ban zuwa. Duk kowa ya tsayi ne ba mu zuwa daji dai ba mu zuwa. Sannan yaya an kai ma an ka tare ka da mota ka tsaya, mutum na taro na ana cikin mota ban haushi ba, in tsaya ya gargaɗa ni ya kai cikin daji. A walla sai dai in motar nan ta mutu. Ok, da abin da ba iya wucewa ko duwatsu ko itace. Eh, to Allah ya shirye suwa. Amma dai ya kamata mutane su ɗan yunkura. Tsoron yayi yawa tsakani da Allah, hadda lalaci ga mutane, hadda lalaci. A nemi taimakon Allah, a nemi. Wani ya zo ce manzo Allah, manzo Allah, wani ya zo ce bashi dukiya, ce haka bashi dukiyarka.
In ya yaƙe ni fa, ya ce ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa, ya ce ka yi shahada. In na kashe shi fa, ya ce ka samu lada. To shikenan, da tahowa ɗaya sai ka ɗauki kuɗi ka ba su, kuma a ɗauki matarka gaba gare ka aza ta bisa mashin, ko ina ba ta zuwa, ke kuma cikin gida. Ko ina ba ta zuwa. Ka yi ta maza, in sun kashe ka kayi shahada. Suna iya kashe duk mutanen Najeriya? Sannan abu ya lalace, ka komo gida ka zanna babu komi cikin gidanka, shikenan ka ɗau kuɗi ka kawo gida ba ko ƴan bindiga ga halba ruga baka da. Wanda irin sakaci ne. Ku te ku sawo bindigogi, su a bandits masu bindigogi gwamnati ta ba su. To ku tai inda sun ka sau kuma ku sawo. A yi fire for fire. Tun da gwamnati ta kasa kare ku, ku tashi tsaye ku kare kanku. Babu dokar da ta hana self defense, doka ce da dokar Allah da ta gwamnati kowace ta ba da ta yi provision na self defense, kariyar kai. Ya za ka zauna a kashe ka ga banza? Bayan an kashe magidanci kuma a tai da mata tai da 'ya'ya dai kuma ce sai an kawo miliyoyi. Kaga an kashe gidan. Da abin za a ban magada kuma shi za a ɗauka akai makattan banza ta sha giya. Don haka ya kamata su ma mutanen Najeriya ku ji tsoron Allah. Wannan tsoro, wannan lalaci yayi muku yawa. Ku tsaya ko su nawa ne a fuskance duk su kashe mu gaba ɗaya suna iyawa. Wannan lalaci yayi yawa. Kowa ya samu duk abin da aka ce makami, makami bai da ƙarami. Haji, amma bai kamata ana maishe mu kamar bisashe ba, shikenan a kama ciniki ga waya sai ka duba yalla ce wai shi da shedani wai ko Hausa bai iya ba. Wallahi ba bai yadda ba, sai kun ƙara kuɗi, an ki ƙara kuɗi dan neman katon banza. Wai sai an ƙara kuɗi. Shi na ya game da lalatattun shugabanni. Kuma ga waya, ana fa iya tracking da waya ko? Amma su ba a tracking ɗinsu. Sai su Bello Yabo, in ka ji ana Bello Yabo, a ta kira Bello Yabo, kowa kira na yaɗe ba kiran ba, a kire ni gani. Don kuran muna, ga waɗanda ya kamata ku kira can. Mawasatan mutane sun hana muku shaƙet. Yau in ka ga wani babba sai ka iskan ma mota biyar ta sojoji gaba gare, mota biyar ta sojoji baya gare. Yan neman matsoratan banza. Allah shirin da mu. Allah shirin da mu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda tashi cikin dare yau ya tsananta gare shi, bai iya tashi ya ƙiyamul laili. Ko dukiyar da Allah ya bashi yayi rowa, bai iya ɗiba ta ya ciyar fi sabilillahi, ba ayyukan alkhairi ba ne. Ko ya ji tsoro daga fuskantar maƙiya, an yi ƙatilo daga yaƙi maƙiya. To wanda ya kasa yin waɗannan ayyukan, sai annabi ya ce falyukthir min subhanallahi wa bihamdihi. To shi yawaita faɗin wannan kalmar, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, fa innaha ahabbu ila Allah. Wannan kalmar subhanallahi wa bihamdihi ta fi soyuwa wurin Allah min jabal zahabin, daga dutsi na zinariya, yunfiquhu fi sabilillahi azza wa jalla, wanda mutum ya ciyar da shi saboda Allah mai girma da buwaya. Yawaita faɗar subhanallahi, ladar da zaka samu ta fi girma bisa ga ladar ka ɗebi duci na zinariya ka bayar fi sabilillahi. Don haka wanda ayyuka ba annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ayyukan alkhairi na gagara, to ga shortcut wanda bai da wahala, a fake subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Allah shi ba mu iko. Rawahu al-Firyabi, Imam al-Firyabi ya rawaito shi wa Tabarani da Imam Tabarani, wal lafzu lahu, lafazin na Tabarani ne. Wa huwa hadithun garibun, wannan hadisi hadisi ne garibi. Wala ba'asa bi isnadihi insha Allah ta'ala, babu laifi da isnadin sa in Allah ya so, haka yake. Allah ya gafarta ma Hafizul Munziri. Wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi, ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah, ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wa man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra ghufira lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri. Magana ta ƙare, kurma ya makabci. Rawahu Muslimun wa Tirmidhi wa Nasa'i fi akhir hadithin yati insha Allah ta'ala. Wa fi riwayatin lin Nasa'i, man qala subhanallahi wa bihamdihi hatta Allahu anhu dhunubahu wa in kanat akthar min zabadil bahri. Lam yaqul fi hadhihi fi yawmin wa lam yaqul mi'ata marra, wa isnaduhuma muttasilun wa ruwatuhuma thiqatun.
Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, wa man qala, duk wanda ya faɗi wannan kalmar ya ce subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi, ku saurara, ba subhana ba ha babba bace, ha ƙarami ne, ha saɓe ne. Subhanallahi, subhan, subha, ha, subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin, ya faɗi wannan kalma ga yini mai atamara sau 100. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi sau 100 ga yini. In jere, in rarrabe, ka yi 30 yanzu, in an jima hakoma 30, in an jima hakoma ga yini dai ka faɗi haka nan sau 100. In sau guda ka faɗi, in kuma daban-daban, ga yini dai ka faɗi haka nan sau 100. To gufirar lahu zunubu, za a gafarta mai zunubansa. Wa in kanat, ko da ko zunuban sun kasance mithla, kwatankwacin zabadil bahari, te kumfa na teku. Kumfa, kun san kumfa ko? Na teku. Wake iya kidanye mana adadin kumfan teku? Babu. Madalla, wannan mubalaga ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. In sun yi yawan mi ƙananan zunubai banda kaba'irori, in ka yi subhanallahi wa bihamdihi ga yini sau 100, duk Allah ya gafarta maka su. Jama'a, ko da Facebook alheri ne tsakaninku da Allah, da alherin faɗin subhanallahi wa bihamdihi da alherin kallon Facebook wahi. Don akwai annaya da Facebook ya ku musulmi. Allah ya sani dai mun faɗi. Mun faɗi ko ba mu faɗi ba? Social media nan wallahi ɓannarta ta yi alherin ta yawa. Duk bala'in da ka sani ake ciki na duniya sababiyar social media. A yi ƙarya, a yi jafa'i, a yi ƙazafi, a yi zagi wanda bai cancanta azab. Duk ɓannar da ka sani duniya, a nuna tsiraici. 'Yan luwaɗi yau da social media suka amfani. Ɗan luwaɗi in ka yi mai da ganin profile ɗinka ga abin hotonka, shikenan sai ya turo ma hoto ne tsirara. In iri ne yake kai ma ka tura mai na, shikenan sai ku haɗu inda za ku haɗuwa. In kun ka kalla suna nan sun akwai wata kalma da suke amfani da ita, da ka ga mutum da wannan kalma samai question mark, ɗan luwaɗi ne. Haraka, kalmar haraka ita suke amfani da ita yanzu ga social media. Ka san mutane na ne, don haka duk inda sun ka shiga ina gano su. Allah ka shiryar da masu shirya daga cikinsu, waɗanda ba shirya Allah ka yi mana maganin su, ka tsare al'ummar musulmi daga fitinarsu. Don haka haraka Sakkwato, haraka Gusau, haraka Potiskum, haraka Kwantagora, duk inda ka ga kalmar haraka to sa question mark, ɗan luwaɗi ne. Allah ya shiryar da mu. To ina yake? Eh? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa Nasa'i da Nasa'i, fi akhir hadithin, ya kawo shi ƙarshen wani hadisi ya ti wanda zai zo insha Allah ta'ala. Kaga wannan hadisi na Abu Hurairah hadisi ne sahihi, da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i na fitar, hadisi ne sahihi kan tagariya. Eh? Wa fi riwayatin lin Nasa'i, cikin wata riwaya ta Imam Nasa'i ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, man qala, duk wanda ya faɗi wannan kalmar ya ce subhanallahi wa bihamdihi, as simple as ABCD, haddallahu anhu dhunuba, Allah zai kayar mishi da zunubansa, wa in kanat, koda zunuban sun kasance akthara, sun fi yawa, min zabadil bahri, daga kumfa na teku. Zunubansa waɗanne irin zunubai? Ƙanana banda kaba'ira. Kaba'irori kan ba abin da ke karkare su illa tuba. Ƙanana lamam, allamam, allamam, waɗanda Allah ya kira allamam cikin suratul Najmi, cikin suratul Nisa'i ne ya kira su as-saga'ir. In tajtanibu saga'ira ma tunhauna anhu, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, cikin suratul Nisa'i ko? To su ne as-saga'ir, to su ake kankarewa. Wa in kanat akthara min zabadil bari, ko da sun kasance fiye da kumfan teku, ƙananan laifuffuka dai, irin kalmar nan da kun ka liƙe ma Bello Yabo, kuna ganin Bello Yabo ya ɗebo ta sama za ta faɗo, a bar sauraron Bello Yabo, Bello Yabo ba malamin sunna ba ne, Bello Yabo ya saba ma magabata. Magabatan suwa? Wane magabaci an bai sabon Allah? Ku haɗa min wane magabaci ne. Duk wani magabaci in ka cire manzo Allah babu wanda bai sake hanya. Ha? Balle yar kalma guda shikenan, don na irin ta ina maimaita ta sau 100 ga yini.
Zo kuna ɗumuwan banza. Wai shi wanda kalle yaran Abdul Jabiri ne fa. Tunda ta yi musu zahi, Bello ya fallasa su. Mun yi addu'o'i, Allah ya karɓa addu'o'in ga Audu Jambiri. Kun ji shekarun jiya an tai da shi kotu ko? Wa an tai da shi kotu ya ƙi magana. Ce ah, ai ba alƙali ya ce a kai shi ai gwadon kwakwalwan ce, ai ba hauka ba ce, kunya ce. Abin faɗi dai ya jawo mazuri a su gaba ɗaya abin faɗi. Jama'a, matsayinka na musulmi, wallahi al'azim, gara a kai ka kotu kayi robare ka kashe ka amshi kuɗi, da a kai ka kotu matsayinka na musulmi ka zagi manzon Allah. Kalmomi ya faɗi wanda ko su Abu Jahali, ko su Walidu ɗan Mungira, ko Asi ɗan Wa'il, ko su Utuba da Sheba ƴaƴan Rabi'a, manyan maƙiya manzon Allah, ko su ba su faɗa ma manzon Allah waɗannan miyagun kalmomi ba. Yana iddi'a'in musulunci ya faɗa, ya jingina waɗannan kalmomi ga manzon Allah. Ina magana take garai? Ai kunya ce da baƙin ciki. Ya san zuri'a su gaba ɗaya har a naɗe ƙasa, ƴaƴan Audu Jambiri da jikokinsa da tattaɓa kunne da tattaɓa ciki ba a barin yi musu faɗe. Ku da ubanku ya zagi manzon Allah, ku da ubanku ya yi wa manzon Allah jafa'i, ku da ubanku ya ci mutuncin manzon Allah. Abin kunya ne, ya riga ya jawo al'umma, ya jawo ma zuri'a su shi. Don haka mi gare na magana, ba hauka ba kurumci ba, sai an kai shi asibiti ba. Alƙali, ka ji maganin Audu Jambiri, kunya ce ta yi mai yawa. In ko ana musu a samu wani ƙato ya rafka mai mari. Ko gani in bai yi magana ba, in bai ce wayo ba. Ko ku tambayi mutanen da yake zaune da su gidan yari, yana magana can gidan yari ko bai yi? Kunya ce. Muna roƙonka Allah, yadda ka kunyata Audu Jambiri, Allah ka ci gaba da kunyata shi. Allah ka ci gaba da kunyata shi. Allah, duk wanda a tare da Audu Jambiri, shi ma Allah ka kunyata shi yadda ka kunyata Audu Jambiri. Ka ci gaba da kaskanta Audu Jambiri ya Allah. Dan nan har ƙarshen rayuwarsa Allah ka sa kai ya sake ganin wani abu na alkhairi. Allah ka wulaƙanta shi kamar yadda ya wulaƙanta manzon Allah, ya wulaƙanta sahabban manzon Allah, Allah ka wulaƙanta shi haka nan. Ba wata hauka, kunya ce, kunya. Yayi abin faɗi, ya ja mu zuri'a su gaba ɗaya abin faɗi. Kana musulmi, ɗan musulmi, ɗan ɗan babban malami Najeriya, amma ka zo ka zagi manzon Allah. Don me? Saboda bakin kwaɗayi. Hasada ɗan uwa ne. Na faɗa muku asalin ciwo ne hasada ɗan uwa ne. Khalifa Qaribullahi, tunda uban ya mutu shikenan abin da ya so a yi mai. An ka ce waƙa wa ɗan iska, waƙa wa ɗan iska khalifa. Ɗan iska tun tashin ka ɗan iska ka tashi. Shi yasa it's good to be good. Yana da kyau ka zama mutumin kirki. Tun tashin ka ɗan iska ka tashi, mutumin banza mara mutunci. To rashin mutuncin ka har ya kai ga sahabbai, rashin mutuncin ka da rashin arzikin ka har ya kai ga manzon Allah. Don haka mi Allah ka ɗebe ma Audu Jambiri albarka. Duk wanda a tare shi Allah ka tsine mai albarka. Allah ka haɗa da shi da su ka sauka musu da bala'o'i. Duk inda mai son Audu Jambiri yake, ko da so na kissa, Allah ka sauka mai da bala'i. Duk wanda ke goyon bayan Audu Jambiri ga wannan shegantaka, Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka fitine su. Allah ka hana musu zaman lafiya. Allah ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai. Ka sa dukkan su yi mutuwar kaskanci. Me amfanin su? Ba su da wani amfani. Duk 'yan iska ne. To wai su ne mabiya Audu Jambiri. Eh, Bello ya yi alfasha. In koma wata. To shedanci ne ai kai ko. Akwai wani nana sun yanke suna turawa, suna tura ma wawaye 'yan uwansu wawaye. Bello ya baya alfasha cikin masallaci. Nan gaba gare ku ne faɗi ai ko? Hikaya ne yau. Cikin masallaci ya zagi wani malami nan Kano. Ya yi mai wannan zagi, ya ce kutumar uban wannan malamin. Ita ni kawo ni ce ga zagin da Audu Jambiri yawa, ni ce ni in yayi mai irin ta, ni ko zan ce kutumar ubanai. To shi na sun ka yanke Bello ya bai alfa na yi ku tai ku haɗa mu kowa na yi alfasha cikin masallaci sama ta faɗo. Nayi alfasha cikin masallaci sama ta faɗo. Ku da kacin ta kashi, akwai alfashin da ya wuce cin ta kashi kuma cikin masallaci wurin zikirin babban dare. Ko don mun ƙyale, to wallahi muna kwari zanin gaba ɗai. Mabi Audu Jambiri har da bakin magana da ɗan Shi'a. Bello Yabo yana zage-zage. Zagin da 'yan Shi'a Zakzaki la'anatullahi alaihi. Zakzaki la'anatullahi alaihi.
Zakazaki la'anatullahi alaihi. Allah ya tsine ma Zakazaki. Zagin da Zakazaki ke wa sahabban manzon Allah, Bello Yabo ya mai fatawa. Bello Yabo, an ce Bello Yabo shi yayi fatawar zagi ko? Zagin da Zakazaki ke wa Nana Aisha da Hafsa da mahaifinsu Umar dan Khattabi da sauran sahabbai, Sayyidina Abubakar, sauran sahabbai, zagin da Zakazaki, Allah ya tsine ma Zakazaki albarka. Ku tambayan mini 'yan Shi'a 'yan iska, zagin da Zakazaki ke wa sahabban manzon Allah, Bello Yabo ya mai fatawa yayi? To waye mai fatawa? Tunda Bello Yabo shi ke fatawar zagi, wawwa Zakazaki fatawar zagin sahabban manzon Allah da yake yi? 'Yan iskan banza marasa kunya. Shi wanda ke zagin sahabban manzon Allah da matan manzon Allah da 'yan uwan manzon Allah, wai shi ko Bello Yabo na za. A'a, shedancin banza. Kadiba cikin shegantaka zaka, wa ya koya ma Anas dan Malik waɗannan ƙarerai? Mugira, wato kenan Anas dan Malik makareci ne, Mugira dan Shu'ba makareci ne. Mugira ya koya ma, kenan duk makareta ne sahabban manzon Allah fa. Kadiba darajar Anas wurin manzon Allah. Shekara 10 da watannin da manzon Allah ya Madina, Anas na nan dan cikin gidan manzon Allah ne. Manzon Allah ya mutu yana mai yadda ga Anas dan Malik. Ga wani shege yana zagi Anas dan Malik, yana ce mai makareci. Kuma wai kuna nan biye da wannan ɗan iska, tsohon shege la'ananne wanda uwa ta haihuwa ta hanyar zina, mai cin ta kashi. Kuma ku adda bakin magana wa Bello Yabo na yi alfasha tunda ni nisa mai gidanku cin ta kashi. Wace alfasha an gaba ga cin ta kashi? Yanda mai 'yan iskan banza. To mu haɗu da ku majalisar sarkin musulmi, in dai ba shaggu kuke ba, ku ɗau kulle tawai ɗauki na mu haɗu da ku majalisar sarkin musulmi. Shedana ai ba Bello ba aka wa shedana ba, kurma wanda bai da baki ko mai kara shi aka ban da kara, in kai min kai tsaye zan ramawa. To Allah ya shiryar da mu. To ina yake? Walin Nasa'i ko? Yace wa fi riwayatin lin Nasa'i, cikin wata riwaya ta Imamun Nasa'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, hatta Allahu anhu dhunubu, Allah zai kayar mai da zunubansa. Wa in kanat, ko da zunuban sun kasance aka tara sun fi yawa min zabadil bahar, daga kumfan teku. Lam yaqul fi hadhihi, ga wannan riwaya ta Nasa'i bai ce fi yawmin, kamar yadda yake riwayar farko, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, ba haka yake ga riwayar farko ba. To ga wannan riwaya ta biyu ta Imam Nasa'i bai ce fi yawmin ba, ya dai ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, wallam yaqul mi'ata marra, kuma ga wannan riwaya ta Nasa'i bai ce sau 100 ba. Wa isnaduhuma, amma da wannan riwaya ta Nasa'i da riwayar farko ta su Muslim da Tirmidhi da Nasa'in muttasilun, duk isnadin su muttasili ne. Warwatuhuma thiqatun, kuma marwayatan su amintattu ne. Da riwayar farko da ta biyu duk hadisi, duk riwayoyi ne ingantattu. Wannan hadisi ya inganta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Jama'a, karatunmu ne wa me kun ka fahimta? Kun fahimci wani abu? Me kun ka fahimta? Falalar faɗar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Don haka jama'a, na ba ku assignment, ku fake subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A rage kallon social media, a yadda littafin shaidan, ku ɗauki littafin Allah. Ga sunan Allah nan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ga zikira nan, ga sunan. Allah ya sa mana albarka ga abin da mun karanta. Abin da ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.